To sai aka yaya. Na ce sai aka yaya.
To gashi abin da muka gaya maka? Mu babu abin da muka ji, babu wani wanda ya zo ya gaya mana wata magana.
Kuna wasa da aljani. Kun ansa ko ba ku ansa ba?
Da mun faɗi daidai ma ce mu ji ba?
Ko dai ba ku ansa daidai ba?
Tambaya fa suka yi wai waye kakana.
Sunan fa mahaifina fa aka tambaye ni fa, na kasa kunne, na kasa kunne, na yi shiru, na zira musu idan har suka so su gane abin da nake yi, kuma na zo na kasa ma faɗa, ƙarshe ma ƙarya na yi, na ce ai ni ba na faɗa sunan mahaifina saboda ba zan iya faɗa ba.
Shi kuma sai ya faɗa. Sai kuma aka yaya daga nan?
To ai ni sunan kakana na gaskiya na faɗa.
Yaya sunan?
Sunan shi Yakubu.
Ah, sai da ka ansa sai kuma wanne?
Sai suka ce min wai sunan waye kuma kakata ta mace.
Sai ka ce mi?
Kawai sunan budurwata ne ya faɗo min na faɗa, kuma ina faɗa suka ce haka.
Ya sunan?
Asiya.
Yaro yaro ne. Ko da ɗan giwa ne. Yanzu nan kuwa tsakanin ku kuna tsammanin a cikin ku akwai wanda ya sai ji magana aljanu? Ai karakunan da kuka yi zuciyar ku za su shiga, ka ji kamar wasu wasi kake, sai ka ji ba ka faɗi magana. Yanzu in ba aikin aljanin ba, ya za ya faɗi sunan budurwa sai ce sunan ta Hasiya, ko ya kasance sunan uwar wancan.
Babu abin da aka gaya mishi, zaɓi katiƙa kawai yaron nan yayi, ya faɗa, babu abin da aka gaya mai.
To idan haka ne me yasa shi aljanin bai shiga zuciyata ya mun wasu wasi da aka tambaye ni sunan sana'an kakana na kasa faɗi ba?
Kashe ma sana'arsa.
Malam, uwar ɗaki na ce ta haihu.
Na'am. Eh.
Shi ne mijinta ya ban kuɗi ya ce in kai wa Talle ya siyo mata ragon suna.
Eh.
Sai da na je ban ga tallan ba.
Mm.
Sai na koma makaranta ina bacci sai aka sace kuɗin.
Eh.
Da na je na gaya wa tallan sai ya ce sai na biya shi.
Eh.
Ko ya kai ni birni wajen ƴan duka a kunne.
To, bari a tambayi sarkin aljanu. Sarkin aljanu. Eh. Haka ne. To. Me a cikin ka? Ba hankali kar ka bar waɗannan ka zo a nan. Sarkin aljanu ya ce a gaya maka. Ko ka samu akuya mai bakin bakakin mai farin baki. Ko ka daure ka za shi.
Dole ne.
Ram! Ɗauri yaro. Ka ji ko? In kuma ba za ka iya ba, yanda aka ɗauke naka yaro. Kai ma je ka kai naka hikimomi ka ɗauko na wani ka kawo. Don ni da ba zan iya sa kuɗi ba. Saboda haka yaro ko a kawo bakar akuya mai farin baki fa ko ka ga sha ɗauri. Ka shi ka fita kar ka bar faɗa mun ka zuwa. A ƙara gaba. Yaro iya kuɗin ka iya shagalin ka. Iya kuɗin zo nan kai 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 zo zo nan zo nan. Ya sunan ka? Ba a fita da nan da gaba. Idan za ka fita ka fita kana ƙolu ƙolu. Ka gane? Fita muka. Fita! Da baya da baya! Zo nan kai! Kar ka tafi da sarki aljihu. Mu je! Ƙolun ƙolu. Ka rinka faɗa mana. Ƙolun ƙolu. Rinka faɗa! Ƙolun ƙolu. Je ka! Ƙolun ƙolu. Ƙolun ƙolu. Ƙolun a ƙolu ƙolu. Ka zo ka bar faɗa mutane ka zo a nan. Sha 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 kuɗi wajen. Darajin, murjin, bukar kada. Darajin, murjin, bukar kada. Ya sunan sana'ar baban marigayi? Na'am? Baduku? Baduku ko? Baduku ce sana'arsa. To me yasa baka gaya musu ba bayan na san kai baka ƙarya? Tun da muke da kai da kakana kake tare da shi baka taɓa man ƙarya ba. Babana baka man ƙarya ba. Me yasa yanzu baka gaya musu sunan sana'arsa ba Baduku ka bar su suka faɗi? Ya za ka mun haka? Oh, na san arina. Sai an jima.
Me fa?
Na san arina.
Ya aka yi?
Sana'ar babansa Baduku ne.
To ai mu dai ba a gaya mana ba ko?
Tsaya tukunna da kuka tashi mai nace ku faɗa ba zumbut ba? Da kun ce zumbut ko mai kuka ce? To na me kace?
Kai me ka faɗa?
Zumbutbut ko?
To me ai ba laifi ba ne, ni ma abin da ya faɗa shi na faɗa. Da zumbut da zumbut ai duk ɗaya ne mu a gurinmu.
Zumbut shi aljani yana da matsala. Idan aka ce sunansa zumbut sai an tura baki gaba. In ka ce zumbut to ka zage shi. Sa kuka yi ma kuka kawo nan da kafafunku.
Amma ya riga ya muku gayya sai ka cakar ka cakar wata aljana ce haƙoranta haka ya fi hauren giwa. In ta kafa miki haƙori a kafa shi kenan kafa ki ta shanye. Sa'a kuka yi suna ƙaunar kuma. Kun yi sa'a. Ni yanzu gaba ɗaya duk sa'a da kaku ba ku ba dukiyar ba rayuwa. Yanzu dan Allah dan annabi. Dan Allah dan annabi. Ya ana lalace. Kanu sun burkace ba sun bulbul. To ba ruwa.
To a'a, yanzu dai magana ta wuce, yanzu dan Allah ni abin da nake so kawai a ba su haƙuri.
Dan Allah. A rani ba za su haƙura ba sai sun sha tukunya kuku. In ka je a samu gero da bibi a kawo.
Kai ya na ji karatu baya tashi sosai.
Yara suna karatu mun gashi kana ji so kake bakin su ya tsage gome.
Kai wa ya gaya maka? Kai.
A'a, malam fa ya ce a daina dukan wayannan yaran, suna ƙoƙari yadda ya kamata, baka ji ba? Daga tuwo ka fa karatu suke sosai kana ji ba.
Kai kai rashin kunya za ka yi?
A'a, ba rashin kunya.
Rashin kunya za ka yi?
Rashin kunya.
Namiji, an za ka gaya haka wuyanka ya yi kauri kai ma? Baka daga baka rubon kwariya kuma abin kuma zuwa yi magana ka ce mun ba haka ba.
Rashin kunya.
Ah, to yo to in ba rashin kunya ba wato kai ma idan ka yayi kauri dan na baka rubon ƙwarya har in zo in yi magana ka ce mun ba haka ba.
A'a, ba rashin.
Waye gaya maka kai ai karatu sai da duka cika ka kai.
To kaga da bai kamata a'a.
Kurude kurude. Aji karatu.
Abin dai da zan sake gaya ma ɗin wanda na saba gaya maka ne. Kuma a cikin abin da zan gaya ma akwai abin da ya kamata ka yi izina da shi. Kaga dai na farko har yanzu ba ka da haddar izu 10. Yara sun haddace Alƙur'ani, wasu sun sauka, wasu ma sun rubuta, kai kana nan. Musamman kaga yaron nan Sahabi da ka tsanne shi fiye da kowa, kullum ka ɗau bulala kai ta cin zalin 'ya'yan mutane. To kaga Sahabi wannan tafiyar tasa da ya gudu tana da alaƙa da ɗaya daga ciki shine damunsa da kai. To gashi yanzu yaro har ya je can Allah ya masa arziki bayan ya tafi da karatu kuma gashi Allah ya masa arziki, arzikin ma ba ƙarami ba. Kai kana nan ba wan ba wan, ba kai karatu ba, baka kama wata sana'a ba, sai zaluntar 'ya'yan mutane kake, wanda wannan zalunci shine ya tattara ya bakka a yadda kake yanzu. To don haka ina baka shawara ka kiyaye Allah, kuma Allah yana maraba da duk wanda ya bashi ya dawo. Duk sanda ka tafi ka bashi ka dawo kuma in dai zuciyarka da gaske take to zai karɓe ka. Ba a nan za ka yi ba, ka je ka ɗau carbi ka shiga masallaci daidai lokacin da ka samu lokaci ka yi ta istighfari kuma ka rabu da 'ya'yan mutane, ka daina zalunci. Eh, to shikenan, Ubangiji Allah ya shirye mu.
Koko ne nake son ɗan
To ka je sai na zan fito yanzu.
To yanzu menene mafita?
Ai mafitar ita ce mu dai mu samu amsoshin. Ko ba haka ba ne? Shi kuma Basiru ya san duk irin logar da zai yi wa malam ya bashi amsoshin nan.
To me yasa ku jawo mana wannan mahaukacin yaron cikin mu?
Basiru?
Wai me kike tsammani? Me kike tunani? Waye gaya miki za a saki baki ma isan abin da ake ciki? A ai ba zai sani ba. Ai wannan al'amarin so muke kawai mu ninke shi bai bai. Ba ga shi har ya ba mu an shi tambayoyi guda uku ba.
Ya fara gaya mana.
An fara faɗi.
To alhamdulillah.
Kuma ki kwantar da hankalinki. Inda kika san tarkon bera haka za mu ci. Muna dafe abin. Wallahi sai mu juya mashi baya mu ninke shi babban yana matsawa. Ai mun san sharrin da za mu laƙaba mashi. Ke ma kanki ba gashi kin ce fitinannen yaro ba ne?
Kun sa abin da za mu yi?
A'a, sai kin faɗa.
To matan limami. Kun san ita 'yar duniya ce.
Ya duniya ce.
Akwai sa da san bishasha.
Ya duniya ce.
San kuɗi.
Akwai da gaban ya auro ta.
To ita zan kamo mu yi amfani da ta gurin samun ansa.
Kurin.
Inna
Amma kuma Eh, wannan yayi.
ka je ruwar ta gabo. Ai shi isin ya nake son ta kwanya gari ta.
Wallahi.
Gado muka ya gurin mahaifinmu. Wallahi Allah.
Ha?
Allah ya ji kan dan wuje. Eh, mai gari dan wuje wuri gari. Wajen akwai kunya. Sau 46 fa yake sauƙi Qur'ani da azumi.
In Allah ya yarda.
Sau 46 ke sauƙi Qur'ani.
Kuma wannan lokacin ko ɗaya sai ga ya.
Ni yanzu wanda nake tsoron kai da ni.
Eh.
Ina fa sun zo.
Na'am.
Canja fa za ka yi.
Ah!
Kanta za ka siya.
Allah ko.
Allah.
Amma ni da na fi sha'awar bas fa.
A'a, kanta. Shi kama wanka ka shiga baya. Ka kalli baya.
Eh.
Ita kuma ka kan nan. To kanta kanta.
Kan garme ne.
Eh, a dinga ga mai gari nan.
Ai in shi bai canja ba mu sai mu canja.
Eh.
Eh.
In shi bai canja mu sai mu canja.
La ilaha.
Dan shige bayawa wa ko yayi ta ma aikin banza yayi. A sai nama na shanu, a sai naman awaki. Aha, aha, kauce nan, haki, woda. Allahu akbar. Dan malam ka ki halin malam. Dan malam kana tabka tsiyarka yadda ranka ike so. Malam yana masallaci kan buzu, kai kuma kana tabka tsiya. Eh, dan malam kenan. Malam yana kan buzu kuma kai kana gidan ruwa ruwa.
Bari dai talle, bari dai talle, dai talle, bari dai talle, a tunzuri nake.
Eh, ruwa ruwa, ya ruwa dan malam. Eh, ya ruwa dan malam ya ne? Me ya faru? Me ya faru dan malam wa ita baka?
Talle,
Hmm?
kana da marainan ɗan tauri.
An zo wajen. Ca za ka yi malam za a yi wani, za a kauda wani kenan, za a kai shi birnin Bani Ubaiti kenan.
Malam zan yi wa sammu. Malam zan yi wa asiri, duk tambayan da na mishi babu musu zai bani ansa.
Kai lafiyar ka ɗaya kuwa? Sai na ji wani bambaran kwai wai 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 ɗan sanda ya ga gawar soja.
Ƙwarai da gaske. To mutanen nan ne da mai gari da liman. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Suka ce lalle lalle in nemo amsan tambayoyin nan. Idan na nemo amsan tambayoyin nan mu haɗa baki da su mu karɓi kuɗin mu kashe tare mu raba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana kwada hankali, kana kwada lissafin rayuwa, ka san kwa me kake?
A ankare nake ƙwarai da gaske.
Baka san sha'anin mutum na yau ba? Mutum ko ya mutu sai an ɗaure shi. Wannan hikima ce Allah shi isan karatun bebe. Kaga dai mutum ya mutu ba fatahi zai ba, amma sai an sa wani abu an ɗaure shi. To Allah shi isan karatun bebe. Ka tafi gurin maƙiyanka ka je ka saki sirri. Baka san waɗannan mutanen su ne ummul aba'isin ɗin cuta al'umma ba?
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, a garin nan kai ka riga ka san komai da su ake haɗa na manaƙisa. Eh, saboda masarufi ɗan abin da zai shiga hannunsu. Wannan fa amsar tambayoyin kyauta ake bayarwa, suka ce sai an ba su kuɗi. To wannan shi tabbatar mana da cewa mun ji tsoron Allah, mun ji tsoron mutum. Rayuwa fa.
To yanzu me abin yi kenan?
Ya abin yi ka je ka saki baki, ka je ka saki zance.
To ai baka san me faru ba ne ai. Rikici ne ya haɗo mu da ni da Bahago. Ya kai ƙara na gurin su sai suka bashi rashin gaskiya saboda sun san zan yi musu amfani.
To ba fa za a yadda da kai ba saboda ka ce tare kuka yi karatu da shi. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Kana ji na? Abu ɗaya za a yi yanzu. Don an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Kuma ka riƙe wannan da a yaga wa yaro riga, da a ƙwace wa yaro riga gara a keta ta a rasa. Sai dai ka yi dubara ɗaya. Ka je ka samu mutane, ka samo amsar tambayoyin, ka gaya musu. In ka gaya musu su je su samo wannan kuɗi. Idan suka je suka samu wannan kuɗi, sai ka bi sawo ka karɓe, sai mu zo mu shiga daga mu kuma sai a yi mu fita da fitar mu. Mu yi warkajamin mu ƙwarai kuwa.
Allah ko Allah. To ya kake gani maganan yarinyan can zan kaɗiɗiya?
Wai zan kaɗe ɗiya?
Eh.
Wannan daga baya kenan ai.
Kaga da zarar mun samu kuɗin shikenan mu je mu auro zan kaɗiɗiya lafiya lau.
Kai baka san rayuwa ba. Duniya yanzu babu wani abu da ake jin maganarsa kamar kuɗi. Duk abin da ka sani na rayuwa, me yasa ka gan mu duk a ruɗe a duniya? Ai da Allah aka sa a gaba, muka sa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a gaba, ba za mu ruɗe ba.
Sallallahu alaihi.
Komai yanzu ya koma kuɗi. Me kusun banzi ne.
Kana Shikenan, dama jira nake in samu wanda zai kashe ni, duk zinufai na ya kwashe.
Ci ma wa wallahi.
Ni kaga sai na shiga aljanna da rashi kuma sai ya faɗa naru.
Ba da ni matsiyaci.
A baka wannan tsiran ko da yake kai kafi cin naman.
Rayuwa da kake ji da gani kake kallon ta. In ka ɗauke ta da zafi ta ɗaɗa ka da ƙasa. In ka ɗauke ta a hankali har Allah ya kai ka wani mataki da in kai boko in za ka faɗa da turanci ake ta ka yi achievement. Da Allah ya sa Shata ya zo a zamaninmu na matasa, Shata ya yi waƙoƙin soyayya, to da mutanen da za su mutu adadin su ya ɓaci. Lokacin da aka ɗebo Titanic.
Salamu alaikum.
Ko Laila Majanin, alaika salam.
Barka da aiki.
Barka dai. Dan halakka ki ambato. Yanzu nan nake zancen ka a zuciyata. Sai gashi Allah ya kawo ka. Kana ji na? Wani abu ne yake tsunkuli na.
Allah ya sa alkhairi ne.
A alkhairi ne. Na rasa ta wacce hanya zan bi in yi abin. Ka san duk garin nan fa ba wanda bai san sana'a ta wanki da guga ba.
Kwarai ma kuwa.
To kai ne nake ga kake da wannan damar. Ina tabbatar ma da cewar babu yadda za a ne yanzu in ansa tambayoyi a ɗauki kuɗin Alayhi Sahabi a bana mazaunin ɗan uwansa. Amma kai amini na zaka iya zuwa ka ansa tambayoyi burjik, a rintumi kuɗi a baka. Ka lodo su ka zo nan da su ka raba biyu, ka bani rabi ka ɗauki rabi.
Me mafita?
Mafita burjik. Gurin boka zan tura ka nan gangare. Kwanaki ma da na ga wani yana ɗan mun haka haka can naje. Can naje. Na sa kar'i wallahi na ga iyaye to raina dai ya ɓaci.
Kana nufi duk tambayar da za a mun boka zai gaya mun ansa tambayar da za a yi mun?
Kai, kana ji na?
Ina jin ka.
Ita fa nasara ita ce Allah yake bayarwa da kuma samu. Sannan Allah ya yi alƙawarin sai kayi a duniya wallahi ba za a hana wa kai. Ko gurin boka ko wajen waye ba za a hana ba. Amma daga ran da ka je neman a gaya maka wasu abubuwa da almatsutsai yake aiki. A haka ma, saboda amini na ne kai, yadda muke da kai yasa na gaya ma wannan magana.
Eh, Shi yasa ka gaya mun hakan ma wai? In tafi yanzu kenan.
A ya to ka san su bokaye sabbuka su sai da kuɗi. Baka zuwa gaban boka ko wani zaka jefa ko zaka yi wani sharri ko kana so wani idena ci gaba, to Allah ne mai ba da ci gaba, amma tambaya aljanu za su iya gaya maka. Kenan.
To
Ka bari gobe da almuru lokacin da wasu ba sa so ka tashi kai motsi, sai ka dirfafi gurin, kana zuwa yana gama lafta maka tambayoyi sai gidan mai gari.
Wannan an gama.
Sai ka danna can.
Ba zan kasa a gwiwa ba.
Sha maka Allah.
Ba zan kasa a gwiwa ba.
Haka nake so.
Duk yadda aka yi zaka ci.
Ta wayo na Na sani ai.
Babu wasa ai. A tashi lafiya.
Ai kawai ka je ka samu matarka. Ka ce daga yau sunan ka magajin dukiya.
Ka daina kamun nesa kusa.
To. Yanzu da me ka zo? Da me ka zo?
Ni ko na zo da abubuwa.
Daga faifai ka saka. Ba ma karɓar kuɗi. Kuɗin aljanu ne. Sanda zuwa barka dai, barka lale, barka lale sarkin aljanu. Sanda zuwa, sanda zuwa. Gashi ya zo ya maka hidima, ya kayan kuɗi ya ce a sai, abin da ka ce a saya. Ka san abin da ya ce a sa?
A'a.
Da wannan kuɗin. Balarabiyar tururuwa. Ka taɓa ganin ta? Ka taɓa ganin balarabiyar tururuwa ba?
Sai dai labari a gurinka.
To abin da ya ce a samu kenan. Ya yi alkawari zai kawo balarabiyar tururuwa. An kawo kuɗinta. Ka nuna masa cewa aljani gaskiya ne. Ka ba shi amsa guda uku a taimaka masa. Eh, eh, to, ya ce in gaya maka amsoshi guda uku kana zuwa su za a fara tambaya. Tambayar farko.
Na'am.
Ya sunan mahaifinsa?
Ye?
Sunansa Yakubu.
Yakubu.
Amsa kenan. Tambaya ta biyu, ya sunan mahaifiyarsa? Sunanta Hasiya. Tambaya ta uku, me sana'ar uban mahaifin nasa? Baduku ne. To sauran tambayoyin fa. Ai wai ya ba kuna kuna. Ya ce gaya maka sauran sai ka je kana gama faɗan waɗannan, inda ka faɗa daidai to za a gaya maka su.
Raguwar?
Eh.
Har ka sa na matsan tafi.
To me zai karanta? Da sauran ka dai ka bari dai a baga maka abin da za ka karanta. Me zai karanta? To. To. An gama. To ya ba da wuri.
To.
Ka kiyaye in ka kuskure. Ba za ka samu.
Ai dole ma in kiyaye.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Kai da Allah ɗaya.
Na'am.
Ka riƙe sosai.
To.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Ba gwam ba kwam.
Kwam. Gidigon kwalam na kwankwan gidigon
Ka ji tun daga nan. Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam. Mu je zuwa kai.
Gidigon kwalam kwalam kwam gidigon kwam.
Ba ka ba.
Gidigon kwalam kwalam kwam gidigon kwam.
Ba ka faɗa daidai.
To gidigon kwalam gidigon kwalam
na kwankwan gidigon kwam. Mu je to.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
La ba ka ba. Ya je kaji. Kaji ka tafi.
Kuna nufin shi sunan mahaifin sahabin kenan? Sunansa Zubairu.
Zubairu. Ka tabbata?
Kwarai mako haka ne.
To, mahaifiyarsa kuma fa?
A ita sunanta ai Shinduwa, Shinduwa sunanta.
Kana nufin Hindatu?
Eh, Hindatu, Hindatu.
A kai, kada ku ɓata lokacin ku ku yaudar kanku. Ba abin da kuka sani.
A kan makalla yanzu ana nufin ba daidai na faɗa ba kenan?
Zancen kenan ba abin da ka faɗa daidai.
Ya samari, kaga ku je daga waje saboda wasu su shigo.
A ba wasu shigo. Yarinya biri boko aka zo a yi da ke? Tashi jiki.
Taushe Allah ya sa.
Mai unguwa, mai unguwa, Mai unguwa.
Mai unguwa.
A san abin da yake.
Yawa.
Nan da kan kuma ana da nan.
Yaya kar ka balla shi. Kar ka balla shi.
Kai, kuma ka shigo a tsaye. Ai ba wanda yake rarrafe.
A tsaye ta fa.
To zana. A malam, ya kuke da mamacin?
Ni kanin mahaifiyarsa ne.
Mahaifiyar mamacin? To.
Yaya sunan mahaifin mamacin shi mamacin?
Yakubu.
Yakubu. Mahaifiyarsa ba?
Hasiya.
Hasiya.
Mecece sana'ar mahaifin
shi Yakubu me sana'arsa?
Shi Yakubun kuke magana?
Eh, ƙwarai kuwa, Yakubu muke magana.
Sana'ar Yakubu mahaifinsa Yakubu Baduku ne.
Baduku?
Eh.
To, Baduku ne.
Shi mahaifin mamacin kenan?
Kwarai kuwa.
To shi kenan. Mahaifiyarsa kuma tana ina?
Tana
Kai muke jira fa.
Ka dinga shinshina mai unguwa, tana ina?
Tana gidan mijinta.
Ita mahaifiyar mamacin?
Kwarai kuwa.
To. Unguwa. Ya kamata kar ɓata lokaci a nemo wani.
Kai.
Tsallake ba.
Kai. Bawan Allah.
Ko su kake sayan tsallaka ka?
Ba na buƙata a tsallakar da
shi ne. Ko sai na tsallakar da kai.
Ba na so in tambaya.
Eh.
Ina ita mahaifiyar ta samu tana ina ne?
Madalla.
To ai ranka daɗe, mu ai masu tambaya ne ba masu ansa tambaya ba. Yawwa. Kuma in har za mu ba da ansa to me amfanin zama da ku? Mu ma mu ansa mana.
Mai gari? Kana ji? Amsa mu za a bawa ba mu za mu bayar ba.
Da aka yi gaya mu.
Ai. Me ma ka ce in faɗa?
Me kake tambaya? Sai dai in kira sarkin aljanu ya faɗa.
To kira sarkin.
Kuskure kai kenan.
An yi kuskure.
Sannan zuwa ya aka yi ya faɗi uku daidai sauran ya ƙwace mar. Ye! Ka yi sa'a da amana tsakanin sarkin aljanu. Da ta ba kai yanzu. Da kaje me kace?
Kwam! Gidigon kwalam na kwam gidigon kwam.
Kai yanzu da bakinka ka ji ka faɗi abin da na gaya maka daidai.
Gidigwan kwalam na kwankwan gidigwan kwam. Kai kuna kana ka ce kwam! Da ka san abin da ka faɗa. Idan ka ce gidigwan kwam, ka yabo kenan mai kyakkyawan kai sarkin aljanu. Kana cewa kwam! Zagi ne ka ce mai rinci mai man kai. Sa'a kai ma dan da mana tsakanina da shi yana tausayin ka. Da ta da biji biji da kai. Sarkin aljanu, to wace an san ce bai bayar daidai ba. Me ya rage? Na'am. To tambaya ta hudun ce maka aka yi ina mahaifiyarsa take, ko ba haka aka tambaye ka ba? Da sai ka ce tana kabari, ta mutu. Shi kenan da ka ci dukiya. Kaga ɗan ƙaramin kuskure kaɗan ya ja maka.
Yanzu akan ɗan wannan ƙanƙanin abu.
Wannan kaɗan ɗin shi yana ka samun dukiya. Ya saka shi kuma ka zagi sarkin aljanu. Ya kake so a yi? Sarkin aljanu kai haƙuri. Ba da sanin shi ba ne. Ko ya gani su su ba sa gano. Ka zagi sarkin aljanu.
Yanzu ya
Yanzu shi kenan ga wani aljani yanzu na ga yana shirya mai da kai takalmi.
Ya za a yi kenan yanzu?
Ni ba sani ba.
Yau fa aiki saurin kammaluwa zai. Gunki na zo duba. Ya ki da hanzari sahibata ke na yi nuna a zuciya. Alaikum salam. Alƙur'an na tashi. Ai ina ganin ka na san ni yau guga na tashi. Arziki ya zo. Shikenan in sai Range Rover, in sai limazin, in sai MT abin nan wanda ake saka a ciro kuɗi, in sai gida Abuja, in yi aure mata uku, ɗaya a Ethiopia, ɗaya a Chokalabakiya, ɗaya a Dubai, in je Ingila. Allah sarki, ina ban ganka ban ina kayan kuɗin.
Ya za ka gani? Ina kake?
Gani nan.
Kwantar da hankalinka.
Allahu akbar, Allah sarki arziki.
Banda ina tunanin wannan bokan zai turo min aljanu. Wallahi da sai dai ka ji an ce ma na shaƙe mar wuya na kashe lahira.
To kuma kai in banda abin ka banda shashasha ne kai, samun kuɗi kawai sai isa ka je ka shaƙe boka in mutu dan mun cimma nasara.
Ina kai, ina maganar samun kuɗi?
Wannan
Ai babu sa'a. Ashe bokan nan makareci ne?
Ban gane makareci.
Bokan nan makareci ne. To abin da ya gaya mun ba a dace ba. Ina maganar kuɗi da zan baka?
Rara. Ka san dai a duniya yadda da amana ita take sa ɗan adam iga ɗan adam har ka ƙaruwa. Ko ka ban kuɗi na ko in maka mugun duka, saboda kaga da safe ina bakin ruwa, ina guga, ina wanki. Da daddare ina nan ina wannan he ka ce dan tarwada. Da ka san da na samu wannan kuɗin na baka
Saurare ni, saurare ni. Kai naka kake duba, baka duba irin wahalar da na sha a gidan bokan nan, baka duba irin hana ido na bacci, jajircewar da na yi akan wannan lamarin.
To sallah kai, sallah kai, da ka hana idan ka bacci, sallah kai.
Na samu nasara? Na samu nasara? Ko ka daga mu hankali?
Ban kuɗi na.
Sake ni.
Ban kuɗi na.
Ka sake ni.
Kai kanwar babata yar bori ce cikakkiya. Ni ma nan aljanu sai in hau sun fi 100.
To ni ba dan bori ba ne, ka sake ni kawai in kana son zaman lafiya.
Ban kuɗi na.
Ni ma faɗa rigima ne, ka bar ni da abin da ke damuna.
Allah sarki.
Talauci fa ba kai ɗaya ke damu a ƙasar nan ba.
Ban kuɗi na.
Tawakkali muka fika, mu ma nan muna fama da ita.
Kai dan iska ne ni tammi a gidan giya sai in kwan 40 a coci.
Kai, jaka 20 na ƙara a kuɗin da ka bani in bashi.
Ban kuɗi.
Sake ni. Kana hauka kake wai?
Yaya aka yi mutane suka san sana'arsa bayan mun shiga da kowa yake?
Ban sani ba, ban sani ba ranka ya daɗe. Ka san fa mutane sun jijji labarin nan da yawa. An taho daga garuruwa gungu-gungu na mutane. Kowa ya taho domin ya samu wannan rabo.
Kai, daga yanzu kar ka sake zuwa gidan kowa bara, ka riƙa zuwa nan gidana kana karɓar abincin da zaka ci. Ba na so kana cakuɗuwa da sauran mutane, ballantane har su riƙa jin cikin ka san amsoshin tambayoyin nan kafin mu sani.
Alhamdulillahi, hutarwar waken gizo ya ke ‘ya'ya.
Ina mahaifiyarsa take?
Mahaifinsa.
Eh.
Ba tambayar ka ake ba ne ne?
Allah ba ka ban sani ba.
Ƙarya kake. Ƙarya kake.
In ban marmashe ka a gurin nan ba akan wannan shege nake.
Kai, ina mahaifiyarta take?
Allah ba ka wure.
Ina mahaifiyarsa take?
Ha, mahaifiyarsa ta mutu.
Da ka san idan kun shi ne muke muku magana kana mana abin nan?
Allah ba ka wure, manta ne. Wallahi Wallahi mun ciwa ne.
mantuwa? Wallahi idan ka sake mantuwa ni ma sai na musa an manta da kai a garin nan.
Ba nake.
Ka kiyaye ni, ka ji na gaya maka.
Yalla bai. Yalla bai. Yaran nan ba aikawa za ka yi da 'yan sanda su zo su san yadda za su yi maka
A dai yi haƙuri.
Bari da shi.
A dai yi haƙuri.
Da shi.
Za mu riƙo wa mafi. Yadda hali.
Sai in baka da shi. Kai ma na san ka ishe shi.
Na da kamar kitika. Ka ga yaran nan? Yalla bai. Sai ba an sa ido kan yaran nan. Akwai fa abin da ke cikin yaran nan.
Kai ka wannan da shi.
Haka ne. Haka ne. Abin da ke tafa da kai. In ji sarkin aljanu Kadada. Ya ce in gaya maka kuɗi ne kake so ka samu kuma ba naka bane.
Yawwa. To Haka ne.
haka ne ko ba haka ba? Aljani gaskiya ne ko ƙarya ne?
Gaskiya ne.
Ina zuwa. Tsaya. Ba zai yiwu ba. Yawwa. Babu.
Waya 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 waya.
Babu. Akwai rigima.
Me faru boka?
A ƴan uwanka wace ce take ciwon kafa?
Ladiyo ce.
Da kyau. To wannan ne kawo ka ba. Zan baka labarin Ladiyo ba yanzu ba. Ka yarda da aljani?
Na yarda da shi mana boka.
Ka yarda da aljani gaskiya ne?
Aljani gaskiya ne.
A cikin al'amuran aljanu, ka yarda aljani zai iya zuwa bangon duniya ya ɗauko abu kafin ƙiftar ido ya dawo?
Wannan kaɗan daga cikin aikin aljani.
Zauna, ba kai ba. Ba za sarkin aljanu ne ya zo. Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Ya ce da muka barka. Ya ce da muka barka. Bahago, yanzu me kake so? Kana san yanzu sa aljanu su ɗauko maka tambayoyi nan gaba ɗaya? Su kawo maka sunan a buɗe maka su shafi-shafi a gaya maka ansar. Ko ka kana so sai ka je wajen ka ɗora kunnen ka da hagu da wannan. Aljanu su rinka gaya maka ansa kana. Ko ka so ka je a maka majigi irin na marigayi. Aljani ya zo ya tsaya ka dinga ganin hotonsa kamar marigayin da yake baka amsa. Wanne kake?
Kamar ya kenan majigi.
Haka za ka ringa ganin hoton kamar hoton marigayi. Nan ku aljani ne ya zo a fashi. Ka ringa baka amsa.
A'a boka. Ni na fi son abin nan yadda zai zama min cikin sauƙi. Yadda zan je in karɓi kuɗin marigayin nan.
To aljani zai baka amsa. Bari in fara baka amsa. Ce galahanga. Galahanga.
Galahanga.
Sai a miƙa baki gaba. Galahanga.
Galahanga.
Ka miƙa bakin gaba sosai.
Galahanga.
Yawwa ɗan gari. Haka ne. Wannan ita ce amsar ƙarshe.
Galahanga.
A cikin tambayoyin ana tambaya cewa shi marigayi yana jariri da haƙora? To da haƙori biyu aka haife shi, shi ne ake cewa galahanga.
Guda biyu.
Guda biyu. Galahanga.
Haƙori biyu.
Aka haife shi da su.
Galahanga.
Yawwa.
Na riƙe wannan. Kuɗi ba matsala ta ba.
Me kake fargaba ka yawa?
Abin da nake fargaba, na san kowa yana ƙoƙarin ya fafutuka isa masa, kuma ba inda suke zuwa su gurin ka. Kada waɗanda suka riga ni zuwa su sauri su je su faɗa su karɓe kuɗin nan. Ni shine abin da ba na so.
Iya abin da ka bayar iya ansar da za a baka. Babu. Aljani ƙarya ka da aljani.
To ba hago iya kuɗin ka iya shiga ɗinka. An sa tambayoyi 100 ba ɗaya ne. Amma 70 yake bayar. Iya kuɗin ka iya shiga ɗinka. Yawwa. Tsaya! Na'am. Oh. Oh. Haka aka yi? Kana shigowa nan sun gaya min magana ɗaya. Suka ce kai mai yi ne. Yanzu kuma suka ce abin da ke aljihunka jaka 100 ne.
Haka suka ce?
Ko ba haka?
Haka ne. Ga wa'annan ka riƙe. Kyauta na baka.
Eh, gaba ɗaya.
Kafin a fara aiki.
To, ka san ba karɓi kuɗi a jikin shi.
A ba komai.
Eh, saboda hidima. To yanzu umarni ɗaya. Ka fita da baya. Kana kiran da baya.
Gangala hanga.
Da baya.
Gangala hanga.
Kar ka juya.
Gangala hanga.
Ga shi wannan aja ɗan lallaba ko?
Duka dai haka?
Ah, ai so mata bi ma ke gani. Kaɗan ke gani. Ki bari ki ga sai abubuwa sun samu yadda muke so, za ki ga aiki.
Ai tun ranar da aka danka musu wannan tambayoyin, na ce kawai ya amsa musu. Mu ci dukiya, amman yaƙi.
To banda limami ma. Marigayen nan fa almajiri ne. Dangi sama babu wanda ya san su. Maimakon ya bar mu mu amfana.
Ashe da kin gane.
Kai.
Ke dai rabu da shi, har fa annoba ya kira ni akan wannan magana fa.
Annoba?
Kwarai da gaske.
Kai, gaba ɗaya sun kankame tambayoyin nan balle mutum ya san ansa.
Ai ni da na san ta yanda zan yi, duk yanda zan mishi, sai na gano wannan amsa. Sa ido ne kawai ke. Ai wata kisisina da wani rangwada sai na yi mishi na gano amsa wannan tambayoyi.
Shi yasa ne mutum na san ba ki son talauci.
Me ake da talauci? Ai ni da zan ga talauci sai na mishi da wuka ma na yanka shi.
Kin mun daidai. Talauci bai yi ba, ba matsala. Je gida.
Babu.
Na'am.
Na ga ka zo.
Ah, to me zai sa ba zan zo ba?
To kai me alaƙa ka da shi? Shi sahabi mamaci.
Ya aka yi kuka san ban da alaƙa da shi?
Bahago.
Na'am.
To me isa da aka zo ana cigiyar ina danginsa kai baka zo kai magana ba?
Saboda sai da na koma can tsatsunmu na je na nemo amsoshin wasu tambayoyin. Kun zo abu ne da tsauri sai ka koma can dangi.
Kunga, a fa sharaɗin abin nan babu inda aka ce sai an tambayi dangantakarsa da mamacin nan. Ca aka yi kawai duk wanda ya zo ya ce yana da alaƙa da shi danginsa ne, a yi mashi tambayoyin da kuka tsaro, in ya ci a ɗauki dukiyar nan a fashi tafiyarsa.
Ga wannan haka take. Ko ni ne yanzu nan ne wankan tsarki na amsa tambayar da kuka yi mun a kansa na ci rungumar dukiya za ku miƙa mun kama gabana.
To shikenan.
Bahago, menene alaƙa ka da shi?
Dan uwana ne.
A'a, wannan wani irin sakarci ne? Yanzu fa na soke dokan nan. Kawai ku yi masa tambayar da za ku yi masa, in ya ci a ɗauki kuɗin dukiyar nan a bashi.
Suna da wata manufa ne a zuciya.
Kuma ku yarda ya zama wajibi duk mutumin da ya zo aka tambaye shi menene dangantaka da shi, to wannan ma tambaya ce mai zaman kanta.
Shikenan.
Ranka daɗe, to Allah baka haƙuri.
An kai daɗe. Mu fa harkan nan tsakaninmu da Allah muke. Babu wani mai farcen susa daga cikin dukiyar nan. Ba mu da wata manufa a cikin zuciyarmu. Tambayan nan aka yi mana tsakani da Allah, mutum ya ansa mu ba da tabbacin ya ci mu da ba shi dukiyarsa.
Bahago, yaya sunan mahaifin sahabi?
Arama. Sunansa Yakubu.
Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji kan Asiya, Allah ji kan tana kabari.
Kabar.
Haka fa.
Bahago, shi sahabi ainihin su ‘yan wani gari ne? Tambayar ka muke.
Bahago.
Lukoro. Ina?
Lukoro.
Rufi nan ne.
Kai.
Ban ci ba ne?
Ranka ya daɗe.
Aka ka faɗa amsa.
A turo ni.
Eh, aka ƙwarai kuwa.
Lukoran uwarka.
Ina gaya ma ka ci nama, in dai nama ne duk garin nan ban cirewa kowa hula ba. Yawa duk girmansa kuma duk ƙanƙantarsa, duk yarintarsa da tsufansa ban ɗauke wa kowa hula ba, in dai akan tsire ne.
Na ga zahiri.
Eh.
Ai na ga zahiri.
Amma wani hanzari ba gudu ba. Me isa ka gaya wa su mai gari wannan maganar? Baka san kuskure ba ne? Kullum he da abin nan ya min ciwo ba na iya yin bacci.
Kaji, ya kake so in yi? Cewa fa suka za su sa a kama ni.
Zance ne na gaya ma ba wani kama ka da za a yi, so ake arena ma hankali. Eh, ta yaro kyau take ba ta karko, so suke su nuna ma garin nan. Akwai wanda zai kama ka, firgita ka suka su bugi cikinka. Eh, kai amai, ka lahe.
To idan ba ta hanyar su ba, ta ya za a yi min a samun bayanai?
Ga yadda muka shirya da kai, za ka yi wa malam makaru? Asiri ƙarya ne?
To tun yaushe na yi? Na yi tuntuni na ajiye shi babu yadda za a yi amfani da shi. Saboda malam kwata-kwata ya daina cin abinci, ya ce ya fi ɗan son abu mai ɗan ruwa-ruwa kamar ɗan koko abin na fura.
Madalla kusambi, madalla a lafiya da kusambi.
Kai kan lalanci.
To abin da nake so da kai shine, tunda har kasancewa malam ya haska maka ga abin da yake da buƙata na yanar ruwa, ka ki zuwa ka samo masa kunun kanwa ko na tsamiya ko ka samo masa kunun ayaka. Isha.
Kuma fa kaga ina da wani sirri wanda ake yin shi ga rubutu. Idan aka yi rubutun aka wanke shi da ruwan zuma, to da zaran mutum ya sha shi kenan na kwana 7 an wuce wurin.
To ka tashi ka je kai haka, in ba haka ba idan ka tsaya kallon ruwa sai kwaɗo yi maka kafa kafa.
To amma na yi wani tunani ba.
Eh.
Yarinyar nan a zan kaɗe ɗiya.
Eh.
Ba 'yar gidan Alaramma ba?
Eh.
To Alaramma kuma ba su suke ba da tambayoyin ba?
Eh.
To me zai hana mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya?
Haka nake son ka ɗan gari.
Ka fahimta?
Ina fahimtar ka.
Mu je ita ma in shanye ta, ta ɗibo mana tambayoyin ta kawo mu amsa su. Idan muka je muka amsa muka karɓo kuɗin ba sai in aure abina ba.
Fahimtu! Fahimna! Wannan haka ike. To amma fa sai ka tashi fa ka yi da gaske. In ba haka ba mutane suna cigowa cikin garin nan, in ba haka ba za ka yi biyu babu. Kware kuwa. Tashi za ka yi ka je kai haka. Kuma kaga ka samu dama ba ka aure ta nan ba ta bakin ka. A'a. Kaga sai kai warkajami, warkajami, warkaje.
Me ke tafa da kai? Ya aka yi? Me kake so ka gaya?
A'a. Na ji shiru ne har yanzu, shine na zo in ji ƙarin bayani.
Game da
Game da maganar kuɗaɗen nan. Ka san na yi hidima.
kuɗi koko da kaje ya kuka ƙare?
Na yi duk abin da ka ce a yi.
Sai kuma aka yi?
Sai na ji shiru.
Ba ba ka amsa ba?
Ba a bani ansa ba.
Ba a gaya maka ba?
Ba a gaya mun ba. To.
Eh? Na'am? Haka aka yi? Kai! Kai sa'a.
Alhamdulillah sun tabbatar da ni kenan.
Kai sa'a.
Zan karɓi kuɗin kenan.
Kai sa'a ma da ka dawo ƙafarka daidai.
Na gode.
Sun ce kuskure kai.
Kamar yaya kuskure?
Kuskure kai da ka je mai ka faɗa.
A'a, me kace na faɗa?
Faɗi da bakinka.
Galahanga.
Ga tsaye wannan. To zagin sarkin aljanu kai.
A'a. Zagi kamar yaya?
Zagin sarkin aljanu kai.
A'a. Ba ka.
Baka miƙa baki gaba ba. Da za mu ni da kai ya ne ce ka faɗa.
A'a. To amma ni ma na tura da ran faɗa ai.
A baka tura ba.
A'a, na tura.
Aljani ya maka ƙarya kenan.
A'a ni.
Wa kuma to sai in ga musu.
A'a.
Ka san Allah. Ka yi sa'a da suka barka da ranka. Ai kamata Yanzu a ce hannunka ɗaya ya shanye, kafa ka ɗaya ta shanye.
To kuskure na tura da ban tura ba.
Baka tura ba, ka tura baki ja kake yi ko ka ƙarya suka maka. Maimaita abin da gaya maka. Maimaita.
Galahanga.
Galahanga. Ka sake zagin sarkin aljanu. Ya haƙuri, bai sani ba.
A'a.
Kar ku rufe shi da duka, ku yi haƙuri.
A'a, a'a, a'a. Dan Allah, dan Annabi, ya haƙuri. Ƙarfi na ya ƙare, na yi hidima abin nan, na kama kuɗaɗe, ka nema na kawo na abin nan, taimaka da kuɗi.
To bari in tambaye su, bari. Eh? An yi da ɗan kirki ba komai. To. Za su taimaka maka. Eh, sun ce ka samu kuturin sauro.
Kuturin sauro?
A ƙwarai.
Yanzu ina zan samu kuturin sauro?
To ka ba da kuɗin a nemo maka.
Na gaya ma ƙarfi na ya ƙare, ba da komai, kuɗin nan su nake hankoro in gansu hannu.
To bari a nemo maka. Eh? To kun ji? Eh? Hakan za a gaya mai? To shi ke godiya ke. Kai godiya tukuna. Kai godiya.
Godiya nake, godiya nake.
Yawwa. Sun ce yanzu ka samu bahaguwar kaza mai ido kwarara kwarara.
Ba kafar baya ba, ina zan iya.
Tashi ka Tashi ka.
Na?
Kuma in za ka fita, jinjin sarki aljanu na cuɗin ka na hagu, ka fita kana turjin murjin.
A'a, a'a, a'a.
Turjin murjin.
Kar mu yi haka.
Yawwa. Ina?
Wani kan har yanzu ba a gano inda mamacin nan yake ba ne ba.
Wallahi an zo ba a gano inda yake ba, suna dai ta zuwa.
Kuma har yanzu ba a samu wanda ya amsa ba.
Na samu ba. Suna dai ta zuwa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa.
To amma kai kuma har yanzu baka san garin ba.
A Ladidi, idan kin san sunan garin, sanin da kika yi me zai amfani ki da shi?
A'a, kawai dai ba komai dai, kawai dai ina son in sani ne.
Ta ita.
Ko dai ba za ka faɗa min ba ne.
A kin ku faɗi yadda abu yake wallahi. Dama bai kamata in gaya miki ba kuma ba zan gaya miki.
Ba za ka gaya min ba.
To, Ladidi. In gaya miki? Ai gara ce sadaki na kwana da jihuna Ladidi.
Eh?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Saban Allah ai. Ya Allah da
Shi mai sirrin haka ya faɗa muku?
Wallahi ga miki aka ce da kiya.
Kun masa barazana?
Barazana har guda nawa? Ca ne fa zan sa a kama shi.
Amma kuma ne kai. Wato yanzu fa wani abu tunani ya zo min. Anya ku yaron nan ya san amsan nan.
Shi Basiru?
Da ya sani yadda ka kai masa wannan kurarin Allah zai faɗa.
Amma ke a nake ɓangaren mai matan liman ta baki abin nan, me ta ce ba ta baki amsa ba abin da kika samu wurinta?
To matan limami da ce mun ta yi ba yadda mutum da limami ba ya sanar da ake son mata. Amma ta ce mu yi haƙuri, in ya san wata bai san wata ba. Ta san ta hanyoyi daban-daban ta kissa da kissa irin ta mata sai ta yi ta binciko wannan amsan.
Kaji ko? Kaji taurin kai iri da liman ko? To ga matar shi kenan ma ya kasa gaya mata amsa. Bari kuma ni. Yo Allah, ana dare ga dare yayi.
Irin su ne ma su ne a gari in suka zo suka daɗe sai su dubi wani abu kyakkyawan abu su ce haramun ne.
Wallahi.
Billahi da zai
Idan aka cika sakan masa fuska haka kawai za su kalli wani abin su ce haramun ne.
su ce haramun wallahi tallahi.
To ai in sun san wani ba su san wasu ba.
Ni ka san ma abin da yake tada min da hankali. Wato duk mutanen da aka gayyato idan suka zo za su amsa tambayoyin nan, in mutum ya fara amsa tambaya kamar tiryan tiryan yana zuwa wani gurin da aka mishi tambaya sai ga wani kasake, wani ya duguri, wani ga yana wurwar idanu, idda ka san dai suna jira a saukan musu da wani dai abin nan. Me suke faɗa? Me suke faɗa?
Amma ranka amma ranka
Me suke jira?
Tabɗe.
wannan maganar da ka faɗa me zai hana idan wani ya zo ya sake mana irin wani abu mu ya fito shi mu dawo da shi ya gaya mana menene yake faruwa ne.
To ai ku ba ku sani ba. Mutumin da yake ba su wannan sirrin ya san komai akan ansan tambayoyin nan.
A kware